إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 265 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi. Yau 16 ga watan 8 watan Sha'ban ban shekarar jata 46 bacin 101, yau 15 ga watan 2 watan Fabrairu shekara 2025. Da yakon Allah za mu tashi a babi da yake magana akan at-takbiru lis-sujudi wa ma yaqulu fi. Babin da yake magana akan yin kabbara lokacin tafiya sujuda da kuma addu'ar da ake a cikin sujuda. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 1010. Malam ya ce hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su da baban da ɗan. Qal ya ce kana Nabi sallam yaqra'u alaina alquran. Sallam ya kasance na karanta mana alqur'ani, fa idza marra bis sujudi kabbar. Idan ya tarar da aya take magana akan sujuda, sallam sai kabbara, wa sajada ya sujuda, wa sajadna ma mi sujuda. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya rubuta wannan hadisi a cikin sunan, hadisi mai lamba 1413. Imam al-Albani ya tsokaci game da wannan ruwaya da aka kawo wacce a ciki akwai lafazin kabbara. Sai ya ce munkarun, wannan ruwaya munkara ce, ma'ana ruwaya ce wacce take abin ki, wato bata inganta ba, bai zikr takbir, saboda akwai ambatan kabbara a cikinta. Wato idan ka zo yin sujuda wato ta attilawa ko ashukur, to za a yi kabbara. Ce wannan ruwaya bata inganta ba. Malam ce alhadith fi isnadi al-Umari, a cikin isnadin wannan hadisi da makaranta na Abdullahi dan Umar akwai al-Umari shine Abdullahi al-Mukabbar, akwai Ubaidullah, akwai Abdullah. Shi Abdullahi din da'ifi ne, sannan kuma ɗayan musaghar Ubaidullah shine thiqa yarjejje, shi ma al-Umari. Wannan shine Abdullahi Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn Khattab, Abu Abdurrahman al-Umari al-Madani, mutum Madina, da'ifun abid, wato mai rauni ne amma mai ibada ne, daga tabaka ta bakwai. Ka duba bayaninsa a cikin Taqrib na Imamu Hafiz bin Hajar, wato tarjama mai lamba 3489. Malam ya ci gaba da cewa al-hadith akhrajahu Hakim, Hakim ya rawaito shi a cikin Mustadrak mujallal na biyu shafi na 122, ya inganta shi ala shart shaykhain, wa faqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya wa Hakim muwafaqa akan wannan riwaya fi riwayat al-Umari aidan, lakin waqa indahu musagharan wal musagharu thiqa. Sai dai a riwayar Hakim ba wato mukabbar din ba ne, ba Abdullahi ba ne, Ubaidullah ne. Shi kuma na ya ce musaggar din a nan wato Ubaidullah thiqa ne. ولهذا قال fi sai ya ce ala sharti ash-shaykhain, wannan riwaya ta zo a bisa sharadi wanda yake na Imam Bukhari da Muslim. قال الحافظ، حافظ ya faɗa cikin Talkhis al-Habir mujallal shafi na 19, wa aslu fi sahihain, wato asalin wannan riwaya ta cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi dan Umar da lafazin da mun riga mun karanta shi, hadisi mai lamba 1075 a wajen Imam Bukhari, hadisi mai lamba 104 da kuma hadisi mai lamba 575 a wajen Sahih Muslim a cikin sahihinsa. Lafazin shine kana sallam ya qara alaina surata fiha sajda, sallam ya kasance yana karanta mana sura wacce a cikinta akwai sujuda, fa yasjudu wa nasjud, idan ya zo wajen ayar sai sujuda sai mu sujuda, ba a ce wa yukabbiru ba. Hatta ma yajidu ahaduna mawdi'a jabhati, har sai ta kasance ɗaya daga cikin ma baya samun inda ya sa goshinsa, saboda yadda sahabbai suke gaggawar sai sujuda. Sallam ya aikata sujuda, su ma su aikata irin aikata wanda yayi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce qala Abdurrazzaq kana Thawri yu'jibu hadha alhadith. Imam Thawri wato wannan hadisi na burge shi saboda yadda ruwaya ta zo, sallam idan ya karanta ayat sujuda yayi sujuda, kuma sahabbai su, kuma kowa yana ƙoƙarin sai ya sujuda ɗan ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin aikin alkhairi. وقد أخرج مسلم لعبد الله العمري المذكور في صحيحه لكن مقرونا بأخيه عبيد الله. Sai dai Imam Muslim ya rawaito wa wannan bawan Allah wato Abdullahi wanda yake mai rauni ne, shine mukabbar, amma da ya kawo sai kawo shi maqrunan. Mafi yawa ruwat inda wasu take Tuhumar Imam Muslim da shi, me yasa ya kawo ne bacin malamai sun haɗa akan rauninsa? To mafiya za ka ga Imam Muslim yana kawo shi maqrunan, Imam Bukhari ma yana yi. To amma sai ya kasance ruwayar ce ingantacciya mai kyau, ba ta da babu shakka a cikinta. To duk da yake rawin yana da matsala, to amma ruwaya ta inganta. To sai ya kawo shi, kuma sai ya kawo wani wanda yake shi ma ya rawaito daga wannan malamin da sai malami, alama cewa shi mutumin da ake zargi din ba kuskure ba, daidai ya faɗa. To ba zai a ce mutum kullum kuskure yake ba, kuma a ce malaman hadisi kullum kuskure suke, wannan ba zai yiwu ba. To za a iya samun rauni ɗan adam, kuma za a iya samun wanda alkhairinsa ya fi yawa, kuma ana iya samun wanda ke wani sharrinsa ya fi yawa. To wanda sharrinsa ya fi yawa, sai a duba wane ne ya rawaito hadisi irin nasa daga malami ɗaya, kuma nassi iri ɗaya, suka halarci malami ɗaya, majalisi ɗaya. To sai a kawo hadisinsa, sai a gwama su biyu, so su rawaito tare. To sai hadisin wannan ya ƙarfafa wannan. Wannan kuma daman abu ne wanda yake malaman hadisi sun saba suna aikatawa. Dalalatul hadith, abin da wannan hadisi yake nuna mana, wal hadith yadullu ala annahu yushra'u at-takbir li sujud at-tilawa. Wannan ruwaya da aka kawo ta mukabbar, za ga cewa hadisi na mana bayani akan cewa wato shari'a ta tabbatar cewa idan mutum ya zo sujuda, wato zai iya kabbara, ba laifi ya kabbara. Wa ila zalika dhahabat al-hadawiyya, a bisa wannan ra'ayi cewa idan mutum zai sujuda tilawa, in ma cikin sallah ko ba cikin sallah ba, zai kabbara. Hadawiyya ta tafi daga cikin Zaidiyya. Wannan in ka duba ruwaya wacce take ta zo a cikin Rawdun Nazir Lisiya'i ko Lisiyaghi, a wata ruwayar mujallad na shafi na 379 ya kawo wannan batu. Sannan ashabu Shafi'i, wasu daga cikinsu, ba dukkaninsu ba, sun ɗauki wannan ra'ayi cewa idan mutum ya karanta aya ta tilawa zai kabbara. Ka duba Majmu'ul Imam an-Nawawi, mujallad 3, shafi na 560 zuwa 62. Qala Abu Talib da cikin Zaidiya yake cewa yukabbiru ba'da takbiratul iftitah takbiratan ukhra lin naql, cewa idan mutum ya karanta aya ta sujuda, to kafin nan dama zai takbiratul ihram, wato ta buɗe sallah kenan, shine al-iftitah. Sannan kuma zai kabbara wacce take ta wannan annaqal, wato canzawa daga wata siffa zuwa wata siffa wanda yake a cikin sallah. To wasu ma suna aikata wannan ko da ba a cikin sallah ba. Idan suna karanta aya ta tilawa, sai gyara zama, sai kabbara, sannan kuma in zai tafi sake kabbara. Amma za mu zo mu ji shin haka ya inganta ko bai inganta ba. Wa hukiya fil bahri an Itra, an rawaito a cikin Bahar Zakhar kenan, a cikin ga wajen Itra, mujallal shafi na 350 da 45, annahu la tashhad aw la tashahhud fi sujud tilawati wala taslim. Ko suna ganin cewa babu tashahhudi, mai tashahhudi wato zaman tahiya da karanta tahiya a ciki, ko babu sallama. Wannan ra'ayin ya fi karkata zuwa ga Ahlus sunna masu riko da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'd ashabi Shafi'i, wasu daga cikin mutanen Imam Shafi'i suna ganin bal ya tashahhad, suna ganin ya dace mutum ya tashahhudi, wa yusallim, kuma ya sallama, kassala, kamar sallah. So a ganin su sujud tilawa sallah ce. Wa qala ba'd ashabi Shafi'i, wasu daga cikin mutanen Imam Shafi'i, in ka duba Majmu' na Imam Nawawi, mujallal 3, shafi na 568, suna ganin yusallim, zai sallama, qiyasan lit-tahlil ala at-tahrim, wato zai kiyasi a bisa wato tunda ya haramta wa kansa, to sai ya kuma ya halatta wa kansa. Tunda in kace Allahu akbar, ka haramta wa kanka komai a cikin sallah, to ka kulle kenan. To kana buƙatar ka buɗe, tunda ka rufe sai ka buɗe, shine kabbara, ka rufe, to sannan zaka buɗe kuma, shine assalamu alaikum. To tunda a sallah haka ake, to kuma suna ganin zai yi. Amma suka ce wala tashahhad illa ay idla dalil, suka ce saboda babu dalili akan tashahhud. Walahum fi sa'iri wajhan. Sannan su wa'annan bayan Allah a cikin ashabu Shafi'i suna da fuska biyu a cikin sauran ayyukan da za a yi a cikin sallah. Allah ga misali, yumi'u lil uzri, idan mutum zai sujuda tilawa, to idan kana da uzuri, kamar mutum ba zai iya sujudan nan ba, ko yana kan dabba ko wani abu, tunda mutum ba zai, kana kan raƙumi, kaga mutum ba zai iya sujuda akan raƙumi yadda yake so ba. To fa yumi'u, sai ya dan nuni, dan karkato. Sannan wa yasjud, sannan ya sujuda. Idal ima'u laysa bisujud, saboda ima mutum ya dan karkato din ba sujuda bace, sai dai kamantawa ce. Wa fil istighna'i anhu bir ruku'i qawlan, Sannan akwai magana guda biyu a wajen mutanen Imam Shafi'i cewa idan mutum ba zai iya ima ba, zai iya kamar ruku'u. Suka ce qaulani, magana biyu, alhadawiyya wa Shafi'i, la yughni idza lam yu'thar. Suka ce wato ruku'u ba zai zama a maimakon wato sujuda ba, saboda ba a samu bayani game da wannan fi sunna. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa yake faɗa, in ka duba bayaninsa a cikin yadda aka nakalto da gare shi, Albinaya Sharh Hidaya, mujallal shafi na 814, ya ce yughni idha alqasdu alkhudu, ya ce ruku'i zai zama a maimakon wato sujuda, tunda abin da ake nufi alkhudu, mutum ya kasa kasa da kansa, ya kankan da kansa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To dan ya irin wannan babu laifi. Imam al-Albani ya dora bayani game da wannan a cikin Tamamul Minna, shafi na 267, ya ce wa qad rawa jam'un min as-sahaba, hakika jama'u daga cikin sahabban ma'aikin sallam sun rawaito sujudahu, yana sallam yake sujuda sallallahu alaihi wasallam litilawati, da ya karanta ayata alqur'ani, fi kathirin min al-ayat, a gurare da dama daga cikin ayoyin alqur'ani, fi munasabatin mukhtalifa, a bangarori da dama na rayuwa, lokuta daban-daban, imma cikin sallah ko ba cikin sallah ba. Falam yadhkur ahadun minhum takbirahu alayhi salamu lisujud, babu wanda ya rawaito a cikin sahabbai ruwaya ingantacciya sallam ya kasance na kabbara wajen yin sujudu tilawa. Walidhalika numilu ila adami mashru'iyati hadha at-takbir, inji Albani ce saboda haka muke karkata zuwa ga cewa lallai wato faɗin kabbara wajen sujudu tilawa ba shari'a bace, mutum kawai zai aikata ne ya sujuda kai tsaye, ba sai kai kabbara ba. Wa huwa riwayatun an al-imam Abi Hanifa rahimahullah, ya ce wannan riwaya ce ta Imam Abi Hanifa a bisa wannan matsala. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da malam ya warware mana tsaba cewa ba dole ba ne sai kai kabbara, kuma idan mutum ya kasance daga cikin mai tsantseni ne game da bin sunna, to ba zai aikata abin da yake ba sai ya san akwai dalili a bisa wannan al'amari. To bai kamata ba baka da dalili, baka da hujja, in ka zo zuwa ka ce Allahu akbar, in ka ɗauko ka ce Allahu akbar, sai tilawa ba sallah ba, to mutum bai kamata ya aikata wannan ba. Hadisi mai lamba 1011 shine hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kala take cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi sujudi alquran bil layl, sallam ya kasance yana faɗin, wato yana faɗa a cikin sujuda ta alqur'ani ne yayi sallar tarawih ko sallar tahajjudi ko qiyamul layl, sajada wajhi lillazi khalaqa, fuskata ta sujuda ga wanda ya halicce ta, wa shaqqa sam'ahu wa basara, kuma shine wanda ya tsaga wa jin wannan fuska tawa da kuma ganinta, wato Allah ya tsaga kwarnin ido da kuma kwarnin kunne, bi hauli wa quwwati, wato da ikonsa da ƙudurarsa da ƙarfinsa nake motsawa nake sujuda. Wannan addu'a ce mai kyau, kuma tana nuna mana wato sakankancewa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kaɗaita shi da tabbatar da iko nasa subhanahu wa ta'ala. Wannan ruwaya rawahu khamsatu illa Ibn Majah wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta wannan ruwaya, Imam Ahmad ya rawaito da Tirmidhi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 580. Haka Imam Nasa'i ya rawaito da Abu Dawud, sannan Ishaq bin Rahuya ya rawaito, sannan Hakim a cikin Mustadrak, wal Baihaqi a cikin Sul Kubra, Imam al-Baghawi fi Sharh Sunnah, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ɗinsa, Daraqutni a cikin Sunan. Tirmidhi yake cewa hadisun hasanun sahih. Hakim yake cewa hadisun sahihun ala sharti shaykhain wa lam yukharrijahu wa wafaqahu Dhahabi. Yace wannan hadisi a bisa sharadin Bukhari da Muslim, sai dai ba su rawaito shi ba. Imam Zahabi masa muwafaqa, Imam Al-Albani ya inganta wannan ruwaya da makaranta. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 1012, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su da baban da dan. Qala, yake cewa kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa atahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa, fa qala, sai ce inni ra'aytu al-barihata fima yara an-na'im, hakika ne jiya da dare na ga abin da mai bacci yake gani, wato na yi mafarki cikin dare, ka anni usalli, kamar ina sallah, ila asli shajaratin, ina sallah, wato ina fuskantar wata, wato ginshikin wata bishiya, ko ina fuskantar bishiyar nan, ko bishiyar nan tana gabana. Fa qara'tu as-sajada, sai na karanta aya ta sujuda, fa sajadat ash-shajaratu li sujudi, da na karanta ayar sujuda sai wannan bishiya ta yi sujuda saboda na yi sujuda. Fa sami'tuha taqul, sai ji wannan bishiya tana faɗin Allahumma, ya Allah, uhtut anni biha wizran, ya Allah ka kawo min ko ka shafe min ko ka tafi min da wato zunubi na daga cikin saboda sujudin da na yi. Allah ka tafi min da sujuda da ko ka tafi min da zunubi na saboda wannan sujuda da na yi. Waktub li biha ajran, saboda wannan sujud da na yi Allah ka bani lada, ka rubuta min lada. Waj'alha li indaka dhukhran, ka sanya wannan sura ta zama wato abin ajiya ce a lokacin da nake buƙatar ta, shine zukhran, lokacin da nake buƙatar ladanta, Allah ka bani ladanta ranar gobe kiyama. Wannan addu'a ce mai kyau. Allahumma uhtut anni biha wizran, ya Allah gashi na sujuda, ya Allah kankare min zanubai na da wannan sujuda da na yi. Waktub li biha ajran, kuma ka rubuta min lada saboda wannan sujuda da na yi. Waj'alha li indaka zukhran, ka sanya ta zama abar ajiya, wato ladanta ya zama abin ajiya gare ni ranar gobe kiyama lokacin nake buƙatar ta. قال ابن عباس، ابن عباس yake cewa fara'aitu nabiyya sallam qara'a as-sajdata fasajada, ya ce sai sallam ya karanta wannan aya ta sujuda, yayi sujuda. Fa sami'tuhu yaqulu fi sujudi, sai ji na faɗi a cikin sujudarsa, mithl alladhi akhbarahu ar-rajul, kamar yadda wannan bawan Allah wanda ya mafarki ya faɗi wannan addu'a, inji sallam yana faɗanta kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, yadda ya ji wannan bishiya ta faɗa ita ma. To wannan hadisi ya nuna mana wasu abubuwa wanda yana da kyau mu dan tsaya a kai. Annabi sallam ba talqin ake masa ba. Menene talqin? Shine na zo na sanya maka batu ka ɗauka, na ɗora ka akai ka hau. Annabi sallam ba a ɗora shi akan abin da yake ba daidai ba. Sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kan sallam ya ga sahabinsa yayi, ya ɗauka daga ciki ya ɗora, daman shari'a ta nuna masa yi. Wannan ba za a buɗe ƙofa ba yadda wayansu ƴan orientalist suke cewa an sallam ai addinin ma bashi akai. Duk wata kissa da ya kawo a cikin Alkur'ani ya ɗauko ta a cikin Linjila ko kuma Attaura. Wannan ba daidai ba ne. Wannan addu'ar da wannan bawan Allah yayi ru'ya ce, kuma ru'ya haqq, ru'ya ce ta gaskiya. Allah ya nuna wannan bawan Allah ta hanyar san kimsa masa wannan addu'a, ya gani wanda bishiya tana magana ne, bishiya ba ta magana. To amma nuna masa aka yi da addu'ar ya riƙe, ina sallallahu alaihi wasallam ya masa taqriri. Yasa a kullum musulunci musamman sunna ana ɗauta akan abubuwa guda biyu ko guda uku. Na farko akwai sunna wacce take ta aiki. Na biyu akwai sunna wacce take ta ƙauliya, wato a faɗa sannan an sallam ya faɗe ta sunna ce. Sannan akwai sunna wacce take taqririya ce. Mai taqririya shine idan an faɗi magana sallam aka yi a gabansa bai inkari ba, abin ya zama addini. Sallam la yantiqu anil hawa, baya faɗin abu na son zuciya, in huwa illa wahyin yuha, sai dai wahayi da aka masa sallallahu alaihi wasallam. To a kullum idan muka duba irin wannan, ba za mu ce an buɗe ƙofa ba ga wanda wato Allah ga misali ya ɗauka cewa sallam ai bashi akai. To haga annabin nasu ma wani ne sahabinsa ne ya addu'a ya ɗauka daga wajensa. To ashe addini ma duk ɗauka ake daga wajen jama'a. Wannan ba haka ba. Akwai hadisin da wani bawan Allah sallam ya sujuda ya ɗago, sami Allahu liman hamida, ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Sallam da aka sallame ya ce wa ya faɗi wannan addu'a? Da bawan Allah ya tsorata, ya ɗauka ya kuskure. Sai daga baya ya ce ni, ya ce ya ga mala'iku suna gaggawa, wane ne zai riga rubuta ladanta? To sallam ya masa taqriri, ya tabbatar da shi a bisa wannan. Kuma ba sa ɗau ba sa biyu ba, sahabbai suna kawo irin wannan hakkiran sallah. Mafarki aka yi, aka ga ma sallam mafarkin da na yi, sannan sallam ya tabbatar da irin wannan mafarki. Sannan shi sa ake kiran sallah. To shari'ar musulunci Allah da iko ya sanya ta ta fito ta hanyar wani bawan Allah. To idan ta dace da shari'a, sallam ya tabbatar. Yasa malamai suka kassama abubuwa. Akwai abubuwan da musulunci ya zo tarar abubuwa ne kyawawa, ya tabbatar da su akai. Akwai abubuwan da musulunci ya zo tarar abubuwan da ba su da kyau, ya ruguza su, ya ɓata su. To kada mutum ya ɗauka cewa musulunci kawai ba komai a ciki sai abin da kawai shari'a ta zo wahayi daga wajen Allah. Za a yi samun wasu mu'amaloli, alal misali hadisin nan Aisha wata magana akan aure gida huɗu. Daga cikin auren da ya zo kafin jahiliya akwai auren wanda shari'a musulunci ta tabbatar da shi, shine aure da wali da miji da mata da sadaki, a samu yarjejeniya tsakani sannan a ɗaura musu aure.
Ta ce shine auren ku da kuke a yanzu, tun jahiliya ana yi. Kaga idan ya kasance musulunci ya zo, duk auren da aka yi kafin musulunci ya ruguza shi, kaga an akwai hadari. Kaga wanda suka zo aka yi auren su kafin musulunci, auren su ba daidai ba ne kenan. Amma sai Allah ya sa akwai aure na musulunci da ake tun kafin zuwan musulunci na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kuma musulunci ya tabbatar da shi. To irin wannan matsala abu ne mai kyau, wanda yake so ya ruguza, na samu inda yake so ya ruguza ya bulala, ya ce musuluncin ma kun ji inda ake ɗaukan sa, har bishiya ce take ba su bayani suke ɗauka suke faɗa. To Allah ya shirye su. Wannan hadisi da muka karanta, rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 1053. Sannan Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito a cikin sunan, hadisi mai lamba 579, ya ce hadisun gharib. Ibn Hibban ya rawaito shi, Imam Hakim ya rawaito shi, Imam Baihaqi ya rawaito shi, Imam Tabarani fi Mu'jam al-Kabir ya rawaito shi. Hakim yake cewa hadisun sahih. Yake cewa rawatuhu makkiyuna, wato wanda suka rawaito wannan hadisi dukkanin su mutanen Makka ne. Walam yadhkur ko walam yadhkur ahadun aw wahidun minhum, walam yadhkur wahidun minhum bi jarh, wato ba daga cikin su wanda aka ambace shi da jarh da aibantawa, bi ma'ana ba su da matsala kenan. Imam Az-Zahabi ya masa muwafaqa. Sai dai a cikin isnadin dai har ila yau akwai Al-Hasan ibn Muhammad ibn Ubaidillah ibn Abi Yazid Al-Makki. To wannan bawan Allah wasu malamai suna tuhumarsa da cewa majhul ne. To haka an ambaci ɗaya da matsala wanda bai kamata a ce hadisin ya zo da wannan siffa ba. To amma hadisin ya zo ta hanyoyi da dama, yana da shawahid ta taqawwa, ya taqawwa biha, wanda hadisin zai yi ƙarfi da ita. Imam Albani ya inganta wannan hadisi a cikin silsila, in ka duba hadisi mai lamba 2710. Haka in ka duba hadisin ta hanyar da ya zo bi majmu'i turuqihi, zaka ce hadisin hasan ne da ghairi, hasan ne da ghairi. To da hadisin akwai wannan majhul, to kuma sai ya zo ta hanyar ya samu ƙarfi, to babu matsala insha Allah. Malam Imam Shaukani yake cewa Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa zada fihi, ya ƙara wato ziyada a ciki, wa taqabbalaha minni, ya Allah kuma ka karɓi wannan addu'a da na yi da wannan sujuda da na yi, kama taqabbaltaha min abdika Dawud alaihi salam, kamar da ka karɓi addu'ar Annabi Dawud alaihi salam lokacin da ya sujuda wajen gode Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa gare kuskurensa. Al-hadith al-awwal, hadisi na farko da muka karanta, ya zo ta hanyar Imamu Daruqutni da Hakim da Baihaqi, sannan Baihaqi ya inganta shi, Ibn Sakan shi ma ya inganta shi, wa qala fi akhirih, ya faɗa a ƙarshen wannan addu'a talatan. Wa zada al-Hakim, Hakim ya ƙara wata ruwa da ya rawaito, wa tabarakallahu ahsanul khaliqin, wato sarki Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika da albarka da buwaya tasa, shine Ubangiji mafi kyawun halitta, mai kyawun halitta a bisa tsari, wanda ke halitta komai fi ahsani taqwim. Wa zada al-Baihaqi, ma al-Baihaqi ya kawo wata ruwayar, wa sawwarahu, kuma Allah shine sawwarta wato fuska da kuma tsagin halittar dan adam, ba da qawli, bacin faɗin sa khalqihi. Wal Muslim, Imam Muslim da ruwaya a cikin sahihin sa, hadisi lamba 201 da kuma hadisi mai lamba 771 wanda ya riga ya gabata, nahwahu, da makamancin wannan hadisi na Sayyidina Ali fi sujudi as-salah, wanda zo a cikin sujuda ta sallah, wanda mun riga mun karanta shi. Ana ya ce Imam An-Nasa'i shi ma rawaito da irin makamancin wannan hadisin Jabir fi sujudi as-salah, yadda ake sujuda a cikin sallah, wato wajen addu'o'in da ake a cikin sujuda. Yasa wasu malamai suka ce addu'ar da ake a cikin sujudar tilawa ko sujudar shukur zaka iya na sallah a ciki, ba su da matsala, ba bambanci. Wasu kuma sun tsaya akan ruwaya da ta zo da makaranta, alal misali nan mafarkin da wannan bawan Allah yi, wacce bishiya ta yi addu'a. الحديث الثاني, حديث نبي da makaranta wannan mai tsawon, أخرجه أيضا الحاكم، ابن حبان، وفي إسناد الحسن ابن محمد ابن عبيد الله ابن أبي يزيد، شيني المكي، wanda ake gansa majhul ne. Imam al-Bukhari yake fihi jahala, akwai jahala tare da shi. Wa fil bab, a babi na wannan matsala har ila yau akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri a wajen Imam al-Baihaqi, wa ikhtulifa fi waslihi, an samu saɓani wajen wato wasl na wannan isnadi da kuma irsalinsa.
Me wasl? Shine a samu isnadi duk ruwat ɗin ba'dhum an ba'd, wato rawi bayan rawi, rawi daga rawi, rawi daga rawi, har zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wani sun rawaito shi muttasilan, wani sun rawaito shi kuma mursalan. Me mursalan? A tsaya akan tabi'i, tabi'in ko bai daga hadisin zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga sahabi, zuwa ga ma'aiki sallallahu. To saban da aka samu in ya zo a fuska biyu, sai malamai su tsaya, shin wanne ne, shin wanda aka wasala shi ko wanda yake ba wasala shi ba? Wa sawab ad-Daraqutni fil ilal, Imam ad-Daraqutni a cikin ilalihi, riwayat Hammad an Humayd an Bakr an Aba Sa'id ra'a. Kaga wannan hadisi ne mausuli, sai ya rajjaha wannan ruwaya cewa hadisi mausuli shine mafi inganci mazakar al-hadith. To wannan hadisi me yake magana akai? Hadisan nan guda biyu, malam ya ce wannan hadisai guda biyu suna magana akan mashrutul dhikri fi sujud tilawa, cewa ya halatta mutum ya zikiri a cikin sujud tilawa bima ishtamala alai, duk abin da wato ya ƙunshi zikiri a cikin addu'o'i mutum zai iya yi a cikin sujud tilawa. Fa'ida, inji Imamu Shaukani, laysa fi ahadith sujud tilawa ma yadullu ala itibari an yakun sajid mutawaddi'an. Yace duk hadisan da suka yi magana akan sujud tilawa, ba wani hadisi da ya zo ya magana akan cewa lallai mai sujuda sai ya kasance mai alwala. Waqad kana yasjudu ba'dahu sallam man hadara tilawata. Yace sallam ya kasance idan ya karanta aya ta tilawa yana sujuda, haka wanda suka zo wajen masu ma suna sujuda tare da shi. Walam yunqal, ko ba a nakalto ba, annahu amara ahadan minhum bil wudu. Ba ta sallam ya ce to kai wani, kai wani, baka da alwala, je ka alwala, za mu sujudu tilawa dan ka zama cikin shiri. Ba taba ji ya ba da umarni ba. Wa yab'udu an yakunu jami'an mutawaddi'in, kuma zai wahala a ce dukkanin sahabban da suka taru a wannan guri a ce dukkanin su suna da alwala. Har ake samu wanda daga cikin su ma ya kasa samun inda sa goshi saboda yawan su, a ce dukkanin su da alwala, a ce ba zai yi ba, yab'udu, dole a sami alwala, akwai wanda bai da alwala. To amma da yake sun kan sun san ba sallah bace yadda ake buƙata, sallah ba ta yi ba sai da alwala, yasa suke yin sujuda a bisa wannan. Wannan magana ce kalamun hilu malih, magana mai kyau ta Imam Shaukani. So haka ba sharadi ba ne in zaka sujuda tilawa, in dai ba sallah kake ba, sai kai alwala, ba sharadi ba ne. Sannan yadda makaranta ba sai kai kabbara ba, so da hadisi bai tabbata ba, bai inganta akan cewa sai kai kabbara ba. Wa aidan qad kana yasjudu ma'ahu al-mushrikun, kuma gashi hadisin makaranta sallam da ya karanta sautin Najm gabaki ɗaya a Makka, wanda mushrikai sun sujuda, kuma kowa san cewa mushrikai amma taqaddama hum najas anjasun, su najas ne, najasa ne mushriki. La yasihhu wudu'uhum, ko da sun alwala, alwala su ba ta amfani, ba su buɗe ƙofa sun shiga ba. Mace ce ƙofar faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk wanda bai faɗi kalmar shiga musulunci ba, ko da yayi alwala, yayi tsarki, ya wankan janaba, shirme yayi, ba zai masa amfani ba. Wanda musu mushrikan najasa ne, innamal mushrikuna najas. Wa qad rawa al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito daga hadisin Abdullah dan Umar annahu kana yasjudu ala ghairi wudu, cewa yana iya yin sujuda ba tare da alwala ba. Wannan hadisin mun karanta shi. Wa kadhalika rawa anhu Ibnu Abi Shayba, haka Ibnu Abi Shayba ya rawaito daga wajen Abdullah dan Umar, shi ma sujuda ba tare da alwala ba. Wa amma ma rawahu al-Baihaqi, amma riwayar Imam al-Baihaqi da ya rawaito, in ka duba Sunan al-Kubra ta samu mujallal nabi shafi na 325, wa huwa atharun sahih bi isnadin, da isnadi kamar da zo a cikin Fath, sahihun, ya ce Hafiz ya ce sahihi ne ingantacce, annahu qala la yasjudu ar-rajulu illa wa huwa tahir, cewa mutum kada ya sujuda sai dai ya kasance mai tsarki ne. To malam ya ce Imam Shaukani fa yujma'u bainahuma, za a iya hada wannan hadisai guda biyu bima qala al-hafiz, abin da Hafiz ya faɗa a cikin wato Fathul Bari, mujallal nabi shafi na 554, ya ce man hamalahu ala taharatul kubra, wanda ya ɗauki fassarar cewa wato tahir ba wanda zai sallah sai ko sujuda sai wanda ya kasance mai tsarki ne, suka ɗauke shi a bisa wato tsarki mafi girma, aw ala halatul ikhtiyar, ko kuma a bisa yanayi wanda yake na zaɓi. Yace wal awwalu ala darura, ya ce idan mutum ya kasance Wato yana cikin al'ada, mace tana al'ada ko kuma namiji yana cikin janaba, to haka wannan ba zai sujuda ba, bai sujuda ba. Idan karanta ba zai ba, saboda bai da tsarki. To wani suka ganin cewa in zai yi sai a bisa lalura. Wa hakaza laysa fil hadithi ma yadullu ala i'tibari taharati thiyabi wal makan. Ya dora cewa kuma za mu ga cewa wannan hadisin da muka karanta suke magana akan sujuda, ba inda ya magana akan tsarkin tufafi da tsarkin guri, ba a sa mana sharadi ba. To amma dai ko ya san dai ba ta da za a ce nan ga bauli ga gayidi, mutum an sujuda ya faɗa ya sujuda, a hankalce mutum ba zai yi ba. To haka akwai itibar taharatul makan, akwai ya danganta kuma ga tufafi. To tufafi shi ma tsakinsa ba za a ce mutum yana bauli a wando ba, babban mutum yana bauli a wando ko akwai ragowar bauli a jikinsa ko gayidi. To haka aka zo aya sujuda ba zai ba saboda jikinsa akwai bauli. A wannan haɗari ne ma tukunna. To ala kulli hal wannan wato i'tibar ma laysa bi mu'tabar shine mutum ya ɗauki abin da yake ba dole ba ne sai an ɗauke shi da kima. Wasu malaman suke gani wato ta yiwu abin da ake nufi sujud, wato la yasjudu ar-rajulu illa wa huwa tahir, mutum kada sujuda sai ya kasance mai tsarki ne. Wasu suna ganin ta yi sujud sallah ake nufi a nan, wato bi itibar as-sala, ba magana ta sujuda bace. To tsawon lafazin la yasjudu ar-rajul sujuda aka ce, kaga za ta iya ɗaukar ma'ani akthar min wahid, ma'ana fiye da ɗaya. Afwan. Wa amma sitrul aula, amma magana game da sitrul aura, wato mutum ya sitirta al'aurarsa, wa istiqbal al-qibla ma al-imkan, fa qila innahu mu'tabarun ittifaqan. Sitirta al'aura daman la yatasawwar a ce mutum zai zo ya sujuda bai rufe al'aurarsa ba. To amma auratu rajul tana fara daga ina? Daga surratihi, daga cibiyarsa zuwa wato farkon gwiwarsa. Cinya tana ciki amma gwiwa ba ta cin al'aura. Saboda haka idan mutum ya zo zai sujuda ƙirjinsa a buɗe, ba laifi ya wannan sujudar. Sannan istiqbalul qibla, fuskantar alƙibla, shi ma ba dole ba ne, sai dai ma'al imkan. Me ma'al imkan? Za ka iya juyawa, juya, ba za ka iya juya ba, sujuda babu laifi. Malam ya ce faqila innahu mu'tabarun ittifaqan. Wasu malamai suna ganin cewa dole sai ka sitarta al'aurarka kuma dole sai ka kalli alƙibla bittifaq. To gaskiya faɗin sa bittifaq wannan ba haka ba ne. Ba a samu ittifaqin malamai ba a bisa haka, sai dai a samu ittifaqin wasu daga cikin fuqaha. Amma malaman hadisi suna ganin cewa ba sharadi ba ne sai ka kalli alƙibla wajen sujuda. Sun kafa hujjoji da hadisai da dama. An sallam ya kasance yana nafila akan dabbarsa. To idan ya saita ta ta kalli alƙibla ya kabbara, to baya damuwa da inda za ta kalla. Mutum ya saita dabbarsa ya kalli alƙibla ya fara sallah, sai dabban nan ta yi irin 360 ta kewaya ta dawo, ba matsala. Ka yi sujuda ta kewaya ko ta karkace dama ko hagu, wannan ba matsala insha Allah. Qala fil fath, ya faɗa a cikin Fathul Bari Hafiz bin Hajar, lam yuwafiq Ibn Umar ahadun ala jawazi as-sujud. Wato babu wanda ya dace ko ya muwafaqa da Abdullahi dan Umar a bisa jawazi sujud bila wudu, to ya halatta mutum ya sujuda ba tare da alwala ba, illa Sha'bi, sai Imamu Ash-Sha'bi shine masa muwafaqa. Ka duba wato al-Awsat na Imamu Ibn al-Munzir, mujallal na 5, shafi na 284. Akhraja Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf, mujallal shafi na 14, isnadin sahih, da isnadi ingantacce. Sannan haka kuma ya sake rawaitowa daga Abi Abdurrahman Sulami annahu kana yaqra'u as-sajda thumma yasjud, ya kasance yana karanta sujuda sannan ya sujuda, wa huwa ala ghairi wudu, a lokacin da yake ba tare da alwala, wato babu alwala tare da shi, ila ghairi al-qibla, kuma baya kallon al-qibla, wa huwa yamshi, kuma yana tafiya, wa yumi'u ima'an, sannan inda tana tafiya ba ka sujuda ba, kana tafiya.
Sai ima ya dan kwatanta ga ruku'u, ya dan kwatanta ga kuma wato sujuda. Shukran. Wa min al-muwafiqina li Ibn Umar, daga cikin waɗanda suka yi muwafaqa da Abdullahi Ibn Umar, min ahli bait, daga cikin wato ahli bait, Abu Talib da Al-Mansur billah a bisa wannan ruwaya. Malam ya ce fa'idatun ukhra, wata fa'ida har ila yau, ruya an ba'd as-sahaba, arwato daga wani sahabbai radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare su, annahu yukrahu sujudu tilawa fil awqat al-makruha, cewa suna ganin bai halatta ba karanta aya ta sujuda a lokacin da aka karanta mutum ya yi sallah, kamar bayan asuba. An yi sallah asuba, hadisi ya tabbata an sallam ya hana a yi sallah bayan sallah asuba har sai rana ta fito. Sannan lokaci na biyu, idan rana ta zo takewa, ta zo tsakiya, nan ma bai halatta mutum ya sallah ba sai rana ta karkace, ta shiga, wato ta shiga lokacin sallah azhar. Sannan lokaci na uku na ƙarshe, bayan la'asar, idan mutum ya sallar la'asar, bai halatta ya sake wata sallah ba har sai rana ta faɗi. Duk da cewa mun yi magana akan cewa akwai salloli masu dalilai, wanda duk da cewa ko da mutum ya sallar la'asar, to sallah mai dalili in ta zo to zai sallar nan, shine kauli mafi inganci. To wannan shi ma bi hadal i'tibar, cewa idan mutum ya karanta, idan ya kasance mutum ya shigo masallaci bayan la'asar ko bayan asuba, ya halatta ya yi sujuda guda biyu saboda hakkin masallaci. Idan an yi mutuwa, za a yi sallar jana'iza, a je a binne mutum, ba za a ci ba, za a yi sallace shi ba har sai rana ta faɗi. Kaga sallah babban abu ce. To idan ya kasance kuma abin da ma bai kai sallar ba, kamar sujudu tilawa, mutum ya sujuda babu laifi. Wasu suna ganin babu laifi a bisa haka. To amma wasu malamai sun rubuto ruwayoyi wanda aka rawaito daga Abdullahi dan Umar, wanda Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa. Jazakallahu khairan. Sannan akwai ruwayar Abu Ayyub al-Ansari wanda Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa. Akwai ruwayar Abu Umama. Akwai wanda ya sha? Jazakumullahu khair. Saboda haka wayannan sahabbai suna ganin cewa bai halatta mutum yayi wato karanta sura ta tilawa ba, musamman a lokacin da yake awqatul manhiya ne. Malam Shukayan sai ce wa zahir, shi abin da yake gani, abin da yake ya fito a fili in ka tattara hadisan gabaki ɗaya, adamul karaha, cewa babu karhanci a ciki. Yace li anna sujudul mazkura, so sujudar da aka ambata, ka karanta ayar Qur'ani take magana akan sujuda, kai sujuda, ya ce laysa bi sala, ba sallah bace. Kuma hadisan da suke magana akan cewa kada kai sallah bayan asuba, sallah ake nufi, kada kai sallah da aka sani, sallah mai kabbara harama wacce take karewa da sallama. Yace wal ahadith al warida bin nahi mukhtasatun bis salah, hadisan da suka yi magana akan cewa haramun ne kai sallah bayan asuba ko ranar tawo takewa ko bayan la'asar, suna magana ne akan sallah. To wasu malamai kuma sai su kalli cewa ai me yasa aka yi magana akan cewa kada kai sallah bayan asuba da bayan la'asar da kuma lokacin da ta taki? Yace saboda sallah tana da alaka da at-ta'abbud, bautawa Allah, sannan tana da alaka da kallon alƙibla. Kuma akwai hadisi na makaranta a sallan yake cewa rana tana fitowa baina qarnai shaitan, in ta zo fitowa sai shaitan ya kara ƙahonsa guda biyu sai rana ta fito. Haka in ta zo faɗuwa sai kara ƙahonsa guda biyu sai ta faɗi. To ba a so mutum ya sujuda a lokacin, kuma akwai wanda masu suke akwai masu bautawa rana a lokacin fitowarta da lokacin faɗuwarta. To kada ka dace da su a irin ibadar su wajen bautawa rana. To amma dai ala kulli hal, in ka duba hadisan, lallai ba laifi mutum ya sujuda tilawa fi kulli waqt, a kowane lokaci, saboda shay'un tare, wani abu ne ya zo ba da gangan aka yi ba. Ya danganta ga mutumin da ya san lokutan in hana yin sallah, sai kalli daidai lokacin, sai ɗauko aya ko sura mai sujuda da gangan ya karanta don yin sujuda. To haka wannan da gangan yake, yana so ya fusata addini kenan, tsokana addini yake, takalar sai yake, wannan babu kyau. Haka kawai mutum ya san cewa ba a sallah bayan asuba har sai rana ta fito, ba a sallah ran ta takewa sai ta karkace, ba a sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi, kawai sai shigo masallaci ba abin da zai dan wai sai ya yi sallah raka'a guda biyu, ko dan ya nuna mutane ai shi da hadisi idan ka shigo masallaci ka ba masallaci haƙƙinsa. Hakika wannan bai dace ba, ya zama wasa da addini. Ba kora kake a islamiyya a masallaci ba, ba ɗalibai gare ka a masallaci ba, Ha kawai ka shigo don ka yi nafila guda biyu, sannan kuma kai minti 5 ka tashi ka fita. Irin wannan bai dace ba. Amma idan ta kama dole sai ka shigo masallaci saboda wata buƙata, kuma sai ka zauna, to nan ne mutum zai wato rakatai tahiyatul masjid ta shiga masallaci, wannan babu laifi. Kuma matsala ta biyu, su ma sun magana akan gawa. An yi mutuwa tun ƙarfe 8, 9, ana da iko a binne ta ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 ko kafin hudun a ƙi binnewa, sai a ce sai bayan la'asar. A kai ta har lokacin da aka hana a yi sallah. Wasu malamai suna gani bai dace ba. Ana so idan mutum ya mutu, an tabbatar ya mutu, lallai a gaggawa a kai shi makwancinsa, shine alkhairi gare shi. Bai kamata a yi ta jira ba. Ko da yake Turawa suna maganan cewa a dinga tabbatar da mutum ya mutu kafin abin ne, saboda wani zai farfaɗo. To ai ba ka hana shi ba, ba ka hana shi mutuwa ba. Dama Allah ba zai rayu ba. Mutum da ya farfaɗo a kabari daman tafiya zai. Lokaci yayi kawai. Ta ma Allah yana son sa. Lokacin da ya suma din bai kalmar shahada ba, ya farfaɗo ya gan shi a kabari, sai kalmar shahada sai tafi. Allah ka kyautata mana ƙarshe. Allah ka mana afuwa. Babi na gaba, babu sujud ko sajadatu shukr. Babin da ke magana akan sujuda ta godewa Allah na abin da Allah ya ba mutum na daga alkhairi, falala, ko kuma Allah ya kare mutum daga wani sharri. Mutum ya ɗauka zai faɗa rami, ya ɗauka za a ci dungumansa, ya ɗauka zai rashi, sai ga Allah ya tsallakar da shi, ya masa maganin wannan musiba, sai ji labari mai daɗi, to mutum ya faɗi ya sujuda. Abin da mutum yake ta nema da guminsa da tunaninsa da dabarar ya yayi bai samu ba, sai ga Allah ya baya cikin sauƙi, ya faɗi ya sujuda. Wannan alkhairi ne. Wannan tabbatar da wahdaniyya, tauhidi, kaɗai ta Ubangiji. Bai kalli wani malami, bai kalli wani alhaji, bai kalli wani attajiri, bai kalli wani ɗan siyasa ba, ya gode masa, Allah ya fara godewa. To wannan shine abin da ake so mumini ya fara. Ko da ga mai labarin da ya zo, ko da ga mutumin da ya baka, amma ka san shi wa ya bashi, Allah ne ya bashi. To fara gode wa Allah, sannan shi gode masa. Wani bawan Allah aka same shi yana kuka, aka ce, "Wani ya kake kuka?" Ya ce, "Wallahi wani ne min bushara da zuwa aikin haji, na gode masa, ban fara gode wa Allah ba, shine ke ta kuka." To dan adam zai yi wannan kuskuren saboda yawan godiya. Amma tabbas, man la yashkuru nas la yashkuru Allah, wanda baya gode mutane ba zai gode wa Allah ba bi hadal i'tibar. To amma dai mutum ya fara gode wa Allah, sannan ya gode wa mutumin da ya zama shine sababi a bisa alkhairin da ya samu. Hadisi mai lamba 1013, hadisin Abi Bakrah, Allah ya ƙara da a gare shi, Annabi sallama kana idza atahu amrun yasurru, sallama ya kasance da wani al'amari ya zo masa, aka bashi labari na farin ciki wanda ke jin daɗi, aw bushira bi, ko aka masa bushara da shi, kharra sajidan, sai ya kifu. Al-khururi shine as-suqut bil adnaq aw bil unuq, shine mutum wato azqan, mutum ya kifu da wuyansa, shine khururi. Khururi baya buƙatar sai ka tsara sa gwiwa sannan ka tafi, shine al-khurur. Kharra sajidan shukran lillahi, saboda godiya Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i, su suka rawaito wannan hadisi. Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Tirmidhi, Ibn Majah ya rawaito shi. Tirmidhi yake cewa hadisin hasan gharib. Sannan ya zo ta wata hanya, Imam Al-Albani ya hassana wannan ruwaya. Wa lafzu Ahmad, riwaya ta Imam Ahmad, mujallali na 5, shafi na 45, annahu shaida Nabiy sallam, cewa shi Abubakar ya halarci wajen ma'aiki sallam, atahu bashirun, sai mai ba da bushara ya zo, yubashiruhu bi dhafri jundi, ya bashi labari da cewa sojojin ma'aikin sallam sun samu nasara, lahu ala aduwwihim, sun ci nasara akan abokan gabansu, wa ra'suhu fi hijri Aisha, kansa yana kan ƙirjin na Aisha, fa qama, sai tashi, fa kharra sajidan, sai ya kifu a cikin sujuda, fa atala sujuda, ya tsawaita sujuda yana gode wa Allah. Kaga da ya sa gocinsa ya tsawaita sujuda, alama addu'a yake kenan, yana gode wa Allah. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya daga kansa, fatawajjaha nahwa sadafati, sannan sai ya karkata ya tafi zuwa wato sadafati, zuwa ga gini wato ko katanga ko shinge wanda yake mai tsawo kusa da shi. Fadakhala, ya shiga ciki, fastaqbala alqibla, ya kalli alqibla. Hadisi mai lamba 1014, hadisin Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara yadda a gare shi, kala ke cewa sallam kharaja, sallam ya fito Fatawajjaha nahwa sadafati, sai fuskanci zuwa wani kibli, wato wani gini ko kuma katanga mai tsawo. Fadakhala, sai ya shiga. Fastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla. Fa kharra sajidan, sai ya faɗi cikin sujuda. Fa atala sujuda, ya tsawaita sujuda. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya daga kansa. Wa qala, ya ce, inna Jibrila atani, haƙiƙa Jibril ya zo mun. Fa basharani, yan bushara. Fa qala, ya ce, inna Allaha azza wa jalla yaqulu lak, haƙiƙa Allah buwayi gagar misali yana gaya maka, man salla alaika, duk wanda ya salla gare ka, sallaitu alai. Wato dole ce Allahumma salli ala Muhammad, to Allah zai wa bawan Allah nan salati. Wa man sallama alaika, duk wanda ya muka sallama ya ce assalamu alaika ya rasulullah, sallamtu alaihi, Allah zai masa sallama. Yasa Allah ke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. An hada yin sallah da kuma yin sallama gare shi sallallahu alaihi wasallam. Yace fasajattu lillahi shukran. Da aka wa sallam wannan labari cewa duk mutumin da ya annabi sallam salati, Allah zai masa, sura minti 2. Duk mutumin da ya sallam sallama, Allah zai bawan Allah nan sallama. An sallam da farin ciki ya faɗi sujuda don ya gode wa Allah, shukran lillah. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal shafi na 199. Imam al-Haythami ya kawo shi a cikin Majma' az-Zawaid. Sannan rijalu Ahmad rijalun thiqat. Imam Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak, mujallal shafi na 222 zuwa 23, ya ce hadisun sahihun ala sharti ash-shaykhaini, wafaqahu adh-Dhahabi wa zada wa ma fi sajdati shukri asahhu minhu. Cewa ba wani hadisi da yake magana akan sujudu shukr wanda ya fi wannan inganci. Hadisi ne ingantacce da turuqihi wa shawahidi, saboda ya zo ta hanyoyi da dama da kuma shawahidinsa. Hadisin Abi Bakrah, qala Tirmidhi, Tirmidhi yake cewa hadisun hasan gharib. Hasan ya zo ta wata hanya hasan, ya zo ta wata hanya wacce yake garib, wato mai rauni. Wa fi isnadihi Bakkar ibn Abdul Aziz ibn Abi Bakrah an abihi an jaddi wa huwa da'if. Isnadin wannan akwai wannan Bakkar ibn Abdul Aziz ibn Abi Bakrah daga babansa daga kakansa, mai rauni ne a wajen Imam al-Uqaili da waninsa. Ka duba Mizan al-I'tidal, mujallal na shafi na 341. Ibn Ma'in yake cewa innahu salihul hadith, wato hadisin sa babu laifi, salih ne, za a iya karɓar sa. Hadisin Abdurrahman bin Auf, Imam al-Bazzar ya rawaito shi da Ibn Abi Asim fi fadl salati annabi sallam, a cikin babu da yake magana akan fallar sallah ko salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wal Uqayli fi du'afa, Imam al-Uqayli ya rawaito a cikin du'afa, wal Hakim da Imam Hakim a cikin Mustadrak. Wa fil bab, a bisa wannan babu da yake magana akan sujuda ta godiya ga Allah tabaraka ta'ala, akwai hadisin Anas wajen Ibn Majah da makamacin hadisin Abi Bakrah. Wa fi isnadihi da'fun wa ittirab, a cikin isnadin wato Anas wanda Ibn Majah ya rawaito akwai rauni kuma akwai ittirab, shine wato saɓani wajen ruwayoyi da kuma kalmomi. Wa an Jabir, an rawaito ruwaya ta Jabir a wajen Ibn Hibban fi du'afa, anna sallama ra'a rajulan sallam ya gwani mutum, wannan bawan Allah nugashiyan, wato nugashiyan shine mutumin da yake alqasiru, gajere, da'iful ad-da'iful haraka, wato ba iya motsi sosai, wato yana da rauni wajen motsi, annaqisul khalq, kuma halittarsa akwai tawaya. To haka siffa ce mara kyau. A sallam da ya ga wannan bawan Allah, fa kharra sajidan, sai ya faɗi yi sujuda. Thumma qala, ya ce as'alullah al'afiya, ina roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya. Wato mutum mai mummunan halitta, mai siffa mara kyau, ka gan shi to ka faɗi ka gode Allah da Allah maka halitta taka mai kyau wacce ta tasa. To Allah da iko ya sauya shi wannan bawan Allah, a bashi kyakkyawar, kai kuma a baka mara kyau. Allah ya mana, Allah kai mana afuwa. Lokaci yayi? Na'am. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora sati mai zuwa. Wannan ma'anar kalmar annogashi, Imam Ibn Athir ya kawo wannan bayani a cikin Nihaya, mujallal na 5, shafi na 86. Za mu ɗora sati mai zuwa akan mutaradifat na wannan kalmomi na wannan isnadi da kuma saɓanin malamai akan matsalar insha Allah. Dan tsayin da akwai tambaya ɗauko biyu sai. Na'am. Na'am.
Na'am, tambaya ta farko wacce take magana akan sujudar tilawa da shukur, mutum ya samu kansa a ciki zai addu'a. Na mutum zai addu'a. In ta kama mai da Hausa yayi, zai addu'a ya gode Allah. Allah, na gode maka saboda alkhairin da ka bani da kuma ko kuma kiyayen da kai daga faɗawa cikin halaka da tashin hankali. Allah, na gode maka da ka amintar da zuciyata, ka amintar da rayuwata. Allah, na gode maka, ka yabi Allah. Wannan babu laifi. Ko kuma mutum bai da addu'ar da zai yi da larabcin, sai addu'ar da ya haddace ta sujuda a cikin sallah ya kawo, babu laifi da ya kawo ta. Almuhim dai mutum ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin nan makaranta wanda za mu magana akan sati mai zuwa, sallam ya fuskanci alƙibla. Bi ma'ana in ka samu damar fuskanta alƙibla, fuskanci alƙibla. In baka samu ba, kawai kar ka tsaya ɓata lokaci. Saboda ita addu'a ta sujuda ta godiya ta fi daɗi idan ka yi ta instantly, a take, ba wani ɓata lokaci, ba seconds, kawai ka faɗi. Tun kan a gane ma me ya faru kai ka sujuda ka. To irin wannan ta fi daraja kuma Allah ya fi santa. To sawa'un kana kallon alƙibla ko baka kallon alƙibla, baka cikin tsarki ko kana cikin tsarki, kawai ka gode wa Allah. Sannan kuma a yi bayani daga baya. Wannan abu ne mai kyau. Sannan tambaya ta biyu, idan na gane, cewa magana lafazin hururi shine mutum ya tafi da hannu. Ya kharruna lil azqani sujadan, wato suna kifuwa da wuyansu sujadan, hannu ne kawai zai tare. Wani daga cikin hujjojin Imam Albani da ya tafi da akai a cikin Sifar Salatin Nabi cewa idan mutum zai tafi sujuda tafi da hannu, saɓanin yadda wasu Ahlus sunna suke gani ka tafi da gwiwa. Saɓani aka samu wajen interpretation na hadisi a sunan ke cewa ku saɓa wa raƙumi. Shin raƙumi ƙafafuwa gare shi ko ƙafa biyu gare shi, hannu biyu a gaba? In ka kalli raƙumi ka ce ƙafafuwan biyu hannu ne? To wanda ba ce a'a. To wasu larabawan cewa suke hannu ne ƙafafuwa guda biyu. To sai ce tunda ya ce a saɓa wa raƙumi, to haka bai kamata ka tafi da hannu, sai ka tafi da me? Gwiwa. Imam Albani shi wani ɗauka ce a duk ƙafafuwa ce, duk ƙafafuwa ce. Saboda tunda aka ce ka saɓa raƙumi, kuma raƙumi yana fara tafiya da ƙafafuwansa na gaba, to kai kuma baka da ƙafa ta gaba, ka tafi da me? Da hannu. Sai tafi da hannu. Sannan ya kafa hujja da ma'anar yakhruna lil adqani sujjadan, ya kawo ma'anar larabci me ake nufi da khurur, shine mutum ya kifu da hannayensa daga dhiqin ɗinsa a kife. To irin wannan mutum ya ɗauki ra'ayi wacce take na Albani, alhamdulillah, na hadisi, wannan ya yi kyau insha Allah. Amma wasu Hanabila da dama suna ganin su tafi da gwiwa shine wanda yake mafi inganci gare su. Allahu a'lam. Na'am. Akwai ta tambayar? طيب, za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha wassalamu alaikum.